Amma kafin nan sai a gyara zama sauran labaran duniya daga bakin Sarfilu Hashim Gumel.
Jama'a, salamu alaikum, ga labaran duniya. Sojojin Amurka sun jefa abinci da kayan agaji a Gaza, zagayen farko na tallafin agajin gaggawa da shugaba Joe Biden ya ba da izini, in ji jami'an Amurka. Falasɗina sun yaɗa hotunan bidiyo a shafukan sada zumunta da ke nuna akwatunan taimako da jiragen yaƙin Amurka kira C-130 suka jefa. Matakin farko na aikin jin kai ya samar da abinci 35,000 da aka jefa cikin yankin, inda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kashi 1 bisa 4 na al'ummar ƙasar na mataki ɗaya kawai daga faɗa matsananciyar yunwa. Fadar White House ta ce jiragen za su kasance wani ci gaba mai ɗorewa, kuma Isra'ila na goyon bayan wannan aiki. Sojojin Jordan da Masar sun ce sun gudanar da irin wannan aiki da jiragen yaƙi. Yau Asabar shugaban riƙon ƙwarya na ƙasar Chad Muhammad Idris Deby ya ce yana shirin tsayawa takara a zaɓen shugaban ƙasa da aka daɗe ana jira a bana. Tabbatar wadda Deby yana zuwa ne a ƙarshen mako mai cike da rudani inda aka harbe ɗan siyasar adawa Yaya Dillo a N'Djamena, babban birnin ƙasar. Mutuwar Dillo a ranar Laraba da ta gabata a cikin yanayi mai cike da cece-kuce ya ƙara fallasa rabuwar kawuna a cikin masu riƙe da madafin iko, a daidai lokacin da ƙasar da ke yankin tsakiyar Afirka ke shirin komawa kan tafarkin dimokuraɗiyya ta hanyar zaɓe. Gwamnatin Chadi ta ce an kashe Dilla ne a wata musayar wuta da jami'an tsaro suka yi, sannan ta zargi 'yan jam'iyyarsa da kai hari kan hukumar tsaron cikin gida. A ranar Juma'a, gwamnati ta tabbatar da cewa an kama kawun Debi, Janar Sale Deby Itno, sakamakon abubuwan da suka faru a ranar Laraba. Itno ya koma jam'iyyar adawa ta Socialist Party Without Borders, PSF. Wani rahoto da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar ya nuna cewa rikicin da aka shafa kusan watanni 11 ana gwabza a ƙasar Sudan ya haifar da kashe-kashe da raba jama'a da mahallansu da ɓarnata dukiyoyi da kuma cin zarafin bil'adama da ya haifar da illoli da kunci ga miliyoyin jama'a waɗanda sauran duniya ta manta da su. Rikicin da ake yi a Sudan wani bala'i ne da alama sauran duniya sun manta da shi, in ji Volker Turk, babban jami'in kare haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya, a yayin wani taron tattaunawa kan halin da ake ciki a Sudan a kwamitin kare haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya a ranar Juma'a. Babban jami'in kare haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniyar ya gabatar da wani mummunan kima ta rayuwa a Sudan tun lokacin da hamayyar hafsoshin sojin Sudan da dakarun sa kai suka jefa ƙasar cikin rikicin rashin tausayi da rashin hankali a ranar 15 ga watan Afrilu. Ya ce rahoton da ke gaban majalisar ya yi nuni da manyan laifuka da cin zarafi da ɓangarorin da ke rikici da juna a Sudan ke yi. Yana mai cewa da yawa daga cikin waɗannan laifuka na iya zama laifukan yaƙi ko kuma wasu laifukan ta'addanci. Labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Kwamitin kare 'yan jaridu CPJ ya ce an sako ɗan jaridar Faransa Antoine Galindo, wanda aka tsare tsawon mako guda a Addis Ababa, babban birnin ƙasar Habasha, ranar Alhamis, gabanin bayyanarsa a karo na biyu a kotu ranar Juma'a. Angela Quintal, shugabar shirin CPJ a Afirka, ta shaida Muryar Amurka cewa Galindo, mai ba da rahoto a kafar yaɗa labarai ta Africa Intelligence da ke birnin Paris, ya tafi Faransa nan da nan bayan da aka sako shi. Abin takaici, ɗan siyasar yankin da ke hira da shi a lokacin da aka kama su ya ci gaba da zama a gidan yari kuma ya bayyana a kotu a yau, in ji Quintal. An kama Galindo a ranar 22 ga watan Fabrairu yayin da yake hira da Bate Urega, jami'in siyasa na jam'iyyar adawa ta Oromo Liberation Front, kuma an tuhume su da yunkurin haifar da hargitsi. An yanke wani mawaƙi ɗan ƙasar Iran da ya lashe kyautar Grammy da uwar gidan shugaban ƙasar Amurka Jill Biden ta gabatar ɗaurin sama da shekaru 3 a gidan yari sakamakon rere taken goyon bayan zanga-zangar da aka yi a shekarar 2022 kan mutuwar Mahsa Amini. Shervin Hajipour ya wallafa a shafinsa na Instagram a ranar Juma'a a daidai lokacin da Iran ta gudanar da zaɓen 'yan majalisar dokokinta, abin da ya zama wani ɓangare na hukuncin da aka yanke masa. Hajipour ya samu hukuncin shekaru 3 da watanni 8 bisa zargin farfaganda adawa da tsarin ƙasa da kuma ƙarfafa mutane yin zanga-zanga.
Kotu ta yanke hukuncin ne saboda ta gano bai nuna nadamar wallafa waƙar ba yadda ya kamata. Har ila yau ta sanya masa dokar hana tafiye-tafiye na shekaru 2, kuma ta umarce shi da ya ƙirƙiri wata waƙa game da laifukan Amurka da kuma yin rubutu game da waɗannan laifuka a kafofin sadarwa. Hajifo ya gode wa lauyoyinsa da wakilansa bisa goyon bayan da suka bashi.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma bari mu koma gefe guda, Madina Dauda ta gabatar mana da shirin zauren VOA.
Jama'a, barkanmu da shigowa zauren VOA. A yau za mu ji ra'ayoyi mabambanta kan irin tasiri ko akasin haka da soke dokar haramta safarar bakin haure ya yi a ƙasar Nijar bayan an kwashi shekaru 8 ana amfani da dokar. Hamid Mahmud shi ne ya jagoranci shirin daga jihar Agades ta ƙasar Nijar. Ku biyo mu.
Malam Emud Isuf, shin ana iya cewa a yanzu an fara gani a ƙasa game da sha'anin hada-hada a ɓangarori da dama?
Masha Allah, muna iya cewa yadda muka ga sari, kamar yadda tontonkin namu ya yi bayani, yanzu tubarakallah, inda da ake dokan mutane an rage shi. Yanzu akwai wurare waɗanda na musamman ne. Ka san da sai ka ga mutum a gidan shi ya mai da gidan shi kamar tasha, ta nan yake dokan mutane ya ta yi, gwamnati ba ta da labarin shi waye kuma da waye wayar doka kuma ina ya je zubdo su, ina ya kai su. Me yanzu da suka sa wanga sari na mota ba ta fita sai da fede route, bisan shi kuma akwai kashen komisariya da na meri da na su sandika. To wannan abu ya tabbatar da mana cewa lalle sana'a yanzu an mata sari. Kuma mun ga mutane duka waɗanda da suke bisa sana'an nan, kuma da aka zo aka yi doka, tattalin arzikin su ya kare har suka shiga wani mugun hali. Yanzu tabarakallah sun fara falfadowa kaɗan kaɗan, saboda mutane ne waɗanda sun san sahara, sun san jigilan wannan bakin haure, sun dawo kuma suna ayyukansu yadda ya kamata. Yanzu matsalan mu guda ne, kun san da aka soke dokan nan, shi wannan jigilar bakin haure ya rage ne da kashi 90 cikin 100. Akwai kashi 10 waɗanda mutane suka kirkiro wata hayya wanda ake ce ma contraband, wanda hayya ce wadda muguwa hayya ce, ba su ma isarwa a gada tun ta waɗansu suke yankewa su nemi sara. To wannan hayya tana da hasari sosai, tunda suna gamuwa da matsaloli da dama. Yanzu fatanmu shine duk waɗannan hanyoyin nan waɗanda ba bisa ka'ida ba suke, a samu a like su don mutane duka su zo suna jigilar ga ta bakin haure cikin ka'ida, cikin wuraren da an san da su kuma an san da su waye suke aiki a wurin.
Yawa, Malam Aminu, a naku ɓangare na masu gudanar da aikin hannu, shin kun fara gani a ƙasa bayan soke wannan dokar?
Abin da za mu cewa dai bisa soke wannan doka da aka yi, lalle an yi murna da shi, amma gaskiya sakamakon shi a yanzu ba a fara ganin shi ba. Yanzu an soke dokar, amma mutane har yanzu kamar suna ɗari-ɗari da dokar. Wasu har yanzu ba su dawo bisa ayyukansu ba, tunda har yanzu kamar ba waye musu kai suka gane ma me ake ciki. Da yawa sun dai shi an ce an soke dokar, amma gaskiya har yanzu dokar dai bata dawo gaba ɗaya ba yadda aka san ta can da. Tunda da za ka samu da yawa matasa suna amfanuwa da wannan hanyoyin da ake na safarar baki. To yanzu gaskiya da yawa ba su dawo ba.
Idan aka koma a ɓangaren da ya shafi aikin hannu, ya dokar yanzu bayan soke ta take a ɓangaren ku?
Eh, gaskiya mu dai masu ayyukan hannu za mu ce mun yi maraba da soke dokar da aka yi, saboda gaskiya ya kawo nakasu da yawa, ya kawo cikas da yawa. Da yawa sun rasa ayyukansu, da yawa sun rasa sana'o'insu da suke tafiyar da na yau da kullum a bisa ga tsaidar da aka yi. Amma yanzu gaskiya da aka buɗe, muna fata dai abu ya dawo irin na da wancan da aka sani, kowa ya samu bakin rabon shi.
Yawa, to Malam Abdurrahman Biyanu, idan muka dawo wurinka, jihar Agadez jiha ce da ke da girma sosai, kuma akwai waɗanda duk da irin matakan da za a ɗauka za ka ga za su bi ta hanyar da bata dace ba ko kuma su fita ta barauniyar hayya. Ganin cewa a yanzu dokar an soke ta kwata-kwata, shin wani sha hankali za ku yi wa waɗannan mutanen da suke aikin jigilar bakin haure amma ta barauniyar hayya ba tare da sun bi ka'ida ba?
Eh, bon, kasan shi duk cikin al'amura aka ce za ka samu akwai gurɓatacce kuwa. Donc yanzu irin waɗannan duka babu kamar maganin su kamar sai hukunci kuwa. Paske duk wanda ya taka doka dama me ya kamata a mai? A hukunta shi. Wanga doka an jaye ta, mai kuma da aka jaye ta akwai wadda za ta shigowa wadda za ta ba da cewa kuma in baka yi haka ba, baka yi haka ba, sai ta baka shiga wani tsari ba, dole kuma wani abun hawa sai ya kai ka za ta bugun ka haka kai ga ɓaci.
Wata doka kuma za ta
To yanzu babban abun da muke so, wannan dokokin da za su zowa na tsara wannan tayya kwa da za a yi sabuwa ta kowa daɗa ya samu bakin nashi rabo kenan. Babban abun da ya kamata sai an ɗauki ɗan lokaci vraiment an san wane ne ya kamata d'abord ya ɗauki ya yi safarar ta me ake cewa ta transport, ta tukin d'abord. Sa'annan wane ne ya kamata ya kawo ma passager kin? Paske in kuka Nura yanzu daga wurin caga ta ma yan caga akwai wanda yake da ka gan shi ma kuwa daga mutanen da za a towa da su, da ka gan shi da ka san don ga kawai sai da sirin cuta ne. Don ka sai ki dirke irin wannan escroquerie kin da wani wane ne da ake kuwa ya cancanta kotekin sandika na wa'anga su transporter da 'yan caga su ma su nemi wani tsari su sa cikin me ake cewa ga ƙungiyoyin nasu, don saboda gaskiya cikin irin wuraren nan su tasha su geto sai ka samu gurbatattu. Gurbatattu akwai su, ba su manke ko da yaushe. Kenan waɗanda suke iya gyaruwa ana iya jawo kansu ta sensibilisation, ta wayar da kai. Waɗanda kuma vraiment kuka san da dalankan ne sai ka vraiment ka ɗauki hukunci bisa shi. Kuma dokan aka hauda ta ya kamata doka ta yi aikin ta ka asasa rai. Abinda duk yake kawo cikas a cikin tayya al'amura na duniya duka rashin bin doka. Doka ta bigi wanga ba ta bigin wanga. A'a, doka to ya kamata an hauda ta ya zamanto doka da oda. Kowa ya yi ta, in ɗan gidan sarki ne ya yi ta ta bige shi, in ɗan gidan talaka ne ta bige shi, to za gani wallahi tsari ya zo, kowa ya ta yi daidai.
Musa Bashir, shin bayan soke wannan dokar menene kake gani ya kamata a kawo wanda ba a musgunawa su bakin ba, da kuma wanda ya kamata a kawo domin kawo tsari na ganin cewa duka ba a take hakkin bil'adama ba?
To kamar yadda dai za mu ƙara jaddada, muna magana abin da ya shahi doka. Duka tsari in kun ga Nura kamar doka shine yake tsari, shine tsari mai kare kowa. Duka in an sa doka, wannan duk dokar da aka dora to doka ce mai kare hakkin bil'adama. Duk doka da an tsara an sa wannan dokar to akwai kare hakkin bil'adama da take karewa. Kenan yanzu ma abin da ya cancanta yadda aka soke wannan dokar, kuma yanzu sai a diba kuma a ɗoro wata doka wadda za ta tsara wannan tafiyar, kamar a tsara ta kenan bulaguran da za a zan kai a tsara shi, su masu tafiyan su ma ga yadda za a ɗauko doka a tsara abu. In aka shimfiɗa tsari akan doka, in aka bi shi sai ka gani an yi tafiya mai kyau wanda kowa ba a musguna mishi, tunda doka ce ita doka da an bi ta to ba a musguna ma kowa. In aka tsara dokar nan aka ce ga yadda ta ce ayi, in daga baka bi ta baka musguna ma wani dan adam, tunda dan dan adam ake yin ta doka. Kenan mu dai abin da za mu ƙara cewa har yanzu da ba mu ga ba an yi wani magana, dan har yanzu duk muna diba ya abin da ake. An soke doka yayi kyau, masha Allah, amma kuma muna jira mu gani kuma gwamnati wani doka ne za ta ɗauka ta ɗora kuma ta tsara ya za a yi tafiyar da aikin nan, tunda kowa za a bashi irin nashi dama, a ce wannan ga abin da aka tsara maka yi kuma ga abin da aka hana kai. A nan ne sai ka ga kenan an tace kuma an tsara hanyar tafiya.
A baya kun sha samun ƙorafe-ƙorafen su bakin hauran da in ma an musu fa'e ko kuma an zabci musu dukiyarsu ko in ma dai an zubi da su. Shin a bana bayan soke wannan dokar, shin wani irin tsari ne irin waɗannan matsalolin da bakin haure ke cin karo da su na fa'e, ƙwace dukiya da kuma zubarwa ya kamata gwamnati ta sa ido sosai wajen ganin cewa ta kawar da waɗannan matsalolin?
To ai Wannan magana da kai abin kan abin da shahi fyaɗe da wani musguna da komi, akwai dokoki daman na ƙasa wanda sun hana. A matsayin mutum ya matsayin ɗan ƙasa ne ko ba ɗan ƙasa ba, yauwa a ƙasar Nijar in ka shigo to baka da izinin yin fyaɗe ko kai sata ko ka musguna ma wani. Wannan dokoki akwai su a shimfiɗe suke, wannan dama akwai su. Sai dai kamar yadda yanzu kamar an maido hankali bisa kan tsarin yanzu a ce kamar an soke wannan dokar, kenan muna tunanin yanzu dai abubuwan za su ɗan rage, saboda yanzu tsarin kenan an san yanzu kuma mutum idan ya abin zai bige shi sosai. Amma dama akwai su wannan dokoki a huɗu akwai su dama. Amma ƙorafe ƙorafe kuma ɗan adam wannan yau da gobe abubuwa ne wanda dama ma ba su canza, ko da akwai dokar nan ko babu wannan dokar, gaskiya mutane za su zo su ka irin ƙorafe ƙorafe, rayuwa ce wannan ta 'yan adam.
Kun ji yadda ta kaya a zauren VOA a yau. Musa Bashir ya yi nazari kan soke dokar. Sai makon gobe za mu ci gaba. A madadin ɗaukacin ma'aikatan sashen Hausa na Muryar Amurka da Solomon Abo wanda ya daidaita sautin shirin. Madina Dauda ce ke sallama da ku. Mu huta lafiya.
A gaida Madina Dauda, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC. Ga masu sauraron mu a jamhuriyar Nijar, za ku iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 102.5 zangon FM. Za a iya samun mu ta yanar gizo ta adireshin mu voahausa.com ko kuma shafukan mu na kafofin sada zumunta na Facebook,